Ku da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. Ya kawo muku tarihin Kano tun shekara ta 1112. In kan lissafa yanzu shekara 1000 da wani abu. A wancan lokacin mun tsaya a ƙofar Barbushe wacce ake kiranta da ƙofar Bai. Yau za ku gani na fito ta cikin bishiya. Haka za mu dinga zuwa muku da 'yan tsatsibe-tsatsibe kala-kala wanda za su ɗau hankalin masu kallo, za su ga irin al'adun Malam Bahaushe kala-kala da irin na 'yan tsafe-tsafe da ake yi. Sabida haka in yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tashar, ku danna subscribe, ku danna alama ƙararrawa, ku yi comment, ku yi tambayoyi masu mahimmanci a game da tarihin Kano. In Allah yadda za mu ba ku iya inda muke. Tun bayan da muka ba da ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali, muka zo ƙofar Waika, muka zo ƙofar Dangwai, ita ce ƙofar Dawanau, muka je ƙofar Lunkwi wacce ita ce a yanzu ƙofar Ruwa, ƙofar Mazugal, muka je ƙofar Adama, ƙofar Dagaci wato ita ce ƙofar Wambai a yanzu, muka je Hanga, duk dai muka rinka zuwa ƙofofi. To yanzu wancan satin mun tsaya a ƙofar Barbushe, wannan karan za mu tashi a ƙofar Kadaɓa. Tun da mataimakin wato mai kamawa sarkin Kano aiki Yusa ya ci gaba da jan aiki, ana tafiya ana aikin gayya, ana kiɗe-kiɗe, ana irin waƙoƙi na maguzawa irin na wancan lokacin wanda suke idan sun fito aikin gayya suna tafe da makiɗa, ana yin aiki, ana haƙan gwalolo, ana ɗibo ƙasa mai yawa a tare ta, sannan kuma a kwaɓa ta. A wajen kwaɓar za a ga an zuba irin su makuba da kuma ciyawa da sauransu dai da ake tattakawa a kwaɓa ta tai tsami, a yi tubali a rinƙa sassakawa. Wannan shine salon da ake bi inda ake samun rami ta waje, nan kuma sai a ci gaba da ginin ganuwa. Yusa dai suna ci gaba da tafiyar ana yi har aka taho aka rinƙa binsa yana bi yana zanawa ana yi har aka biyo ta Jakara ana yin wannan aikin, har aka taho ta wajen magangarar wani kududdufi nan wanda yanzu duk guraren ya zama gida, aka ci gaba da wannan aiki. Ya zo ya shata waje a nan an ɗan wuce Jakara kaɗan, ya nuna nan wajen za a yi ƙofa, inda aka yi wannan ƙofa aka shafe ta da makuba, aka yi mata soro, aka kawo ƙyaure na ƙarfe mai kyau aka saka a wannan ƙofa. Bayan an yi wannan ƙofa ne, inda bayan an gama shashafe ta, an yi ta ta yi kawo ƙyauren ƙofar gari mai kyau na ƙarfe an saka, inda shi Yusa wato mai kama sarkin Kano aiki wanda ake kiran shi da Makama, kuma shine Makaman Kano na farko, inda ya zo ya kira mahaifinsa Usman Gijimasu ɗan Warisi wanda shine sarki a wannan lokacin. Ya zo ya ga ƙofa ta yi yayyabo, ya ce eh tabbas wannan guri ya yi, sabida haka na sa wannan ƙofa suna ƙofar Kadaɓa. Asalin sunan Kadaɓa, me yasa aka sa mata suna ƙofar Kadaɓa? Wato ita Kadaɓa ita ce 'yar Kwakwaci, Kwakwaci shi kuma Ba'agale ne. Ita wato wannan Kadaɓa ita ce matar Barbushe wacce suke zaune a wannan lokacin, inda ya ƙwaƙulo wannan sunan ya sa wannan ƙofa ƙofar Kadaɓa. Kuma a yanzu babu wannan ƙofa sai dai wajejen. Ita dai wannan ƙofa tana nan wajejen Jakara aka yi ta, inda katangar ta sake yo kwana ta dawo ta yi wajejen gidan Wali na Mandawari, inda aka zo wajejen unguwar Maɗungurum, wanda a daidai nan wajejen aka yi daidai wannan wajen, shi kuma shine rafin Gwalalan daidai gurin da aka yi ƙofar a wannan lokacin. To irin wayannan abubuwan da an dinga yin su ne a wancan lokaci, inda ake sassakawa ƙofofin suna, kamar yadda aka rinƙa samun wayannan ƙofofi Kansakali, Gadon Ƙaya, Kabuga, Duka Wuya da sauransu dai. Duk za mu rinƙa zuwa muku da irin wayannan abubuwan da kuma dalilin da yake sa ake sa wayannan ƙofofi wayannan sunaye. Su ne dai irin dalilin da ake gano su waye sanannu, me wane dalili ne yasa ake saka, kamar irin yadda ake a yanzu. A ce IBB Way haka, Muhammad Buhari Way da sauransu da irin wayannan abubuwan da ake a sa musu sunan wasu wanda suke sanannu ne. A wancan lokacin ma haka aka dinga sassakawa.
Dage Maguzawa ne, duk irin sunayen shine ake samun ƙofar su Kadaɓa, Bulbula, Barbushe, duk Kakawan Ƙari, Ƙawaye, duk irin wayannan ƙofofin aka rinƙa sassaka musu. Wasu yanzu duk babu su sabida an faɗaɗa yanda ake ginin Kano. Sabida haka da an yi gurin a tsuke, aka faɗaɗa, sannan aka sake samun wani ma ya faɗaɗa, aka sake samun wani ma ya faɗaɗa. Don haka ake samun an rushe wata ƙofar an yi wata. Sabida haka akwai kuma ƙofofin da ba a taɓa su ba wanda sun yi daidai da kowanne. In ya zo ya ga wancan bai kamata ya taɓa ta ba. Ta nan gefen garin Kano ya fi samun faɗaɗuwa, shine sai su rinƙa faɗaɗa Kanon a haka ana faɗaɗa ta. Wannan shine yanda aka rinƙa yi da wancan sarakunan. Amma dai wanda ya fara yin ginin ganuwa shine Usman Gijimasu ɗan Waris, jikan Bagauda na ɗaya, wanda kuma daga baya ya sa ɗansa Yusa, shine ya zama Makama. Makama tana nufin mai kama wa sarki aiki, inda shi kuma harkar fada ga kuma shekaru, inda ya koma fada sai dai ya zo ya gani ya sa wannan guri suna. Shi kuma Yusa da mutanensa ana ta yin haka, mutane da dama na ƙauye da na birni ana yin ganuwa sabida matsalar tsaro na wancan lokacin, za a iya kawo wa mutum hari a ko da yaushe. Wannan ta sa sabida haka sarakunan suka ringa yin irin wannan, kuma an yi fama da yaƙe-yaƙe a wancan lokacin, wanda wannan ta sa suka rinƙa sassauya abubuwan, suka rinƙa kula da garin sabida a samu sauƙin yaƙe-yaƙen, ko da an zo ba za a iya shiga cikin birnin ba. Bayan gama yin ƙofar Kadaɓa ne ya samu ya sa mata suna, sai kuma ya yi sarkin ƙofa wanda shi ne ake sawa ya ringa kula da buɗe ƙofa da rufewa, wanda daga sarki ya ba da shelar cewar a rufe ƙofofi za su rufe, sai ya ce a buɗe sannan za a buɗe. Wannan shine irin salon da ake yi na kare birnin Kano. Daga ciki kuma ana yin matattakala, a yi wasu ƙofofi na zanƙwai wanda ake hawa a je a rinƙa harban abokan gaba idan sun kawo hari. Wannan ya sa Kano ta zauna lafiya a wancan lokutan. Saboda haka masu biye da mu a wannan channel namu, a duk ranar Laraba in Allah ya yarda za mu rinƙa sakan muku wannan tarihin na Kano a duk ranar Laraba ƙarfe 7 insha Allahu. Daga zarar lokaci ya yi za a ga ya zo. Mu dai ku yi mana subscribe, ku yi mana comment, ku danna ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Ta ina zan bi ne? Mu koma ta cikin wannan. To bari in je kai ya abin yake ne.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba zaki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Za ta fita daga ido na rufe, in ba ka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan lami? Ai ɗan lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗa ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku tarihin yadda aka yi ginin ganuwa a wancan lokacin har zuwa yanzu, ƙofofin da suke da kuma ƙofofin da babu su.